Rahotanni daga Nijar na cewa da wani hari da 'yan bindiga sun kai a cikin jihar Tillaberi da ke cikin ƙauyen Dare da ke cikin gundumar Bani Bango, harin ya kai sanadiyyar mutuwar mutum 37 da ke iyaka da ƙasar Mali. Dan uwa, kan mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana kalmar abone. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo.
Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa 'yan bindiga sun kashe fararen hula 37 a ƙauyen Dare dai daga cikin gundumar Bani Bango na jihar Tilaberi da ke kusa da iyaka daga ƙasar Mali mai fama da hare-haren ta'addanci. Bayanai sun ce daga cikin mutanen da 'yan bindigar suka kashe har da ƙananan yara 14 da kuma mata huɗu daidai lokacin da suke tsakiyar aikin su na gonakinsu. Wasu ganau sun ce maharan sun buɗe wuta ne kan jama'ar a yammacin jiya Litinin. Alƙaluman da ke mayar da yawan mutanen da 'yan ta'addan suka yi wa kisan gilla a ƙasar zuwa fiye da 450 a farkon wannan shekara zauke yanzu. Haka zalika, harin na jiya shine irinsa na biyar a baya-bayan nan da wato ya haddasa rasa rayukan ɗimbin fararen hula a yankin Tilaberi da yawansu zai kai 151 kawo yanzu.
Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abone. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Mun gode, wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.